Ba auren shi zaki ba, dan girman zatin Allah kada ki mai wannan aikin. Wannan asiri ne na gigita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Naku Sharif Umar Mahadi. Za mu yi karatu akan wani turare da ake kira da Kun Faikun mai hawainiya. Made in India. Eh, akwai made in Nigeria ma kar a saya, na India za a siya. Eh, ka neme shi yadda yake haka za ka siye shi da izinin Allah. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'amuran sun faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ni ne nan naku Sharif Umar Mahadi daga nan kudu maso gabas tsakanin Kamar da Najeriya, Saleta Sabuwar Unguwa, gida na 306, kusa da masallacin Liman Ibrahim. A ko'ina kake ka zo nan Saleta ka ce gidan Sharif Umar Mahadi, insha Allah za a kawo ka har inda muke. Eh, har halifan ma za a kawo ka da izinin Allah. Ina maka fatan alkhairi kai mai sauraro na, daure kai mana subscribing sannan kai sharing ɗin wannan sirri domin ire-iren mu almajirai da waɗanda ma ba su karanci allo ba, Islamiyya suka yi, domin samun kariya da kuma samun ƙara fatahi, buɗi da samun abubuwan da kake so. Ka daure kai sharing ɗinsa domin kai ma ka samu lada kamar yadda muka samu ladan kawo muku wannan sinƙi-sinƙin, wato ainihin ina nufin wannan asirin. Abu na farko, in ka nemi wannan turaren ka shiga daji ka samu bishiyan kuka ko bishiyan tsamiya, insha Allahu in ka samu bishiyan tsamiya sai ka kwance wannan turare ka yi mai wannan bishiya kuri, eh, ka zuba turaren daga nan gabas sai ka zagayo ka dawo ta gabas ɗin kana tsiyaya shi a gindin wannan bishiya, ma'ana ka zagaye ya kasance wannan turare, wannan bishiya ta shiga tsakiyan wannan kuri da ka yi, insha Allahu na wannan turare. Ka zagaye ta dai kana zuba mata shi, eh, ka zagaye kana zuba mata shi. Bayan ka gama sai ka koma daga gabas ɗinta sai ka zauna sai ka yi wuridin makisi na fiye abada 1131. Bayan ka gama sai ka kira sunan wadda kake so sau uku, ka tofa a hannunka sai ka shafe fuskanka da jikinka ka ce, "Ya Allah, ya Allah, jini da tsoka da ɓargo da ƙwaƙwalwa da zuciyata, ya Ubangiji, ina mai roƙonka kamar yadda ka yi ni ka yi wance wadda ka san har a raina ina son ta, ya Ubangiji, ka juyo min da hankalinta, ka sa ta so ni, ta ƙaunace ni, ta bi ni, ta yi min biyayya, ta ji maganata. Ya Allah, ka tabbatar da aurena tsakanina ni da ita." Insha Allahu da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala kafin ma ka bar wannan waje sai ka ga ijabar aikin. Kafin ma ka bar wannan waje da izinin Allah sai ka ga ijabar aikin. Bishiyar tsamiya ake nema ko bishiyar kuka ta cikin daji cikin bayan gari, insha Allah za ka je ka nemo ta da izinin Allah. Ka yi wannan sirrin, ka yi wannan sirrin, ka yi wannan sirrin na rana ɗaya. Ba ma sai ka ƙara yi ba, na rana ɗaya. Amma idan kai na kwana 3 don za ta iya kashe kanta ma a kan sonka. Eh, a ce ba za a ba ta kai ba, za ta iya mutuwa a kan sonka. Amma in kai sau ɗaya ma ya wadatar, in kai sau biyu kuma ka ƙure malejin shi, amma in kai sau uku za a iya samun matsala. Ka yi wannan sirrin da izinin Allah ko kuma mu ka ba mu yi maka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ga lambobinmu nan dukkansu a yi mana magana da su.